Idan ka tsaya da ƙafa ka nan wai kana ganin kamar ka girma yanzu, to wallahi tallahi, tunda na san kana da buƙata ne, ba a buƙata yanzu ka ko shekara guda baka yi akan mulki ba, kai da zaka yi shekara 4 ka fara hango gaba, ana cewa ka tsaya da ƙafa, to wallahi ko gwali local government ɗinka kenan ba ka iya kawowa ba. Na gaya masa gaskiya wannan, na gaya masa maganganu da yawa. To shi a lokacin shi ma ya gaya maganganu da yawa, ya yi fushi, ya taɓa maganganu, ya ce wannan, ya ce wancan, ya ce wannan, ya ce wancan, in ce wannan, in ce wannan, sai da muka awa 3:30 da shi. Daga ƙarshe dai na ja kunnensa, na guda masa gaskiya: Abba, ka tuna, in baka sani ba, kai ba yaro ba ne, ka kai shekara 60 a duniya, dole kana labarin Kano, ka san Kano. Kaka ga ana tafi, ana ma ihu, ana "Abba gida gida", ka kawo ƙarfi, duk abin da ka yi ba komai. To Kano ba haka take ba, duniya ba haka take ba, kuma addinin Musulunci ba haka ba, gaskiya ba ne. Idan muka yi ƙoƙari muka haɗa su rigima da Kwankwaso, meye riban mu, meye amfanin mu, da me za mu samu? A illa iyaka ma dai ni gyara ne tsakanin Kwankwaso da Abba. Abba dai yana da wata manufa a zuciyarsa tun da aka zaɓe shi, aka rantsar da shi. Dama ina jin akwai wani abu a zuciyarsa, tunda tun bai shekara guda ba ya karɓi recruited ɗin mutane, aka zo ana kawai ya tsaya da ƙafarsa, ana ta magana a rediyo, aka ƙungiyoyi na "Tsaya da ƙafa ka Abba, tsaya da ƙafa ka Abba", ana ta yi, bai hana ba. Na ga abin ya yi yawa, na je na same shi, na ce masa, "To, ni a matsayina na masoyi ina son baka shawara, wannan tsaya da ƙafa kan ba za ta taimake ka ba. Wannan ba masoyanka ba ne wanda suke tsaya da ƙafa ka ɗin nan. Ya kamata ka hana su kuma ka yadda ka ji su, saboda idan ka tsaya da ƙafa ka nan wai kana ganin kamar ka girma yanzu, to wallahi tallahi, tunda na san kana da buƙata ne, ba a buƙata yanzu ka ko shekara guda baka yi akan mulki ba, kai da zaka yi shekara 4 ka fara hango gaba, ana cewa ka tsaya da ƙafa, to wallahi ko gwali local government ɗinka kenan ba ka iya kawowa ba." Na gaya masa gaskiya wannan, na gaya masa maganganu da yawa. To shi a lokacin shi ma ya gaya maganganu da yawa, ya yi fushi, ya taɓa maganganu, ya ce wannan, ya ce wancan, ya ce wannan, ya ce wancan, in ce wannan, in ce wannan, sai da muka awa 3:30 da shi. Daga ƙarshe dai na ja kunnensa, na guda masa gaskiya: Abba, ka tuna, in baka sani ba, kai ba yaro ba ne, ka kai shekara 60 a duniya, dole kana labarin Kano, ka san Kano. Kaka ga ana tafi, ana ma ihu, ana "Abba gida gida", ka kawo ƙarfi, duk abin da ka yi ba komai. To Kano ba haka take ba, duniya ba haka take ba, kuma addinin Musulunci ba haka yake ba. Abubakar Rimi, wannan sharafin da kake ganin kana yi, Abubakar Rimi ya fi ka, ya sharafi fiye da kai. Amma Aminu da yawa Aminu Kano butulci a garin nan, a Kano, Aminu Kano yana kabari aka da Rimi. Saboda kakka yadda wannan ta yaudare ka, wannan ihu da ake maka, in ka yaka baka kyauta ba, ka yi butulci. Na kuma tuna masa cewa kai ba ma ka nemi na gwamnan nan ba, mutanen suka nemi gwamnan nan, mutane nan da kuna tare da su a gwamnati, kuna kuma shoni a wajen jagora, suka zo suna neman gwamna. Kuma duk cikin wanda suke neman gwamnan ba wanda bai ka ba, ba wanda bai fi ka ba, ba wanda bai fi ka kwarjini ba, ba wanda bai fi ka siyasa ba, ba wanda bai fi ka duk abin da ke zankayi ba. Suna neman gwamnan nan, suka kasa daidai, suka zo Kwankwaso ya ce, "To, ku daidaita kanku, fitar mun da mutum ɗaya." Sau uku suna kasa fitowa. Na uku da suka zo suka ce, "To yallaɓai, muka fitar mana da wani, mun kasa fitowa, ba za mu iya fitowa ba." Kowa na fito da shi, shikenan, suka ce sun yadda. Sau uku, eh, to shikenan, ga Abba na fitar da Abba. To da Abba bai nema ba, idan Na fitar da wani daga cikin ku, za ku ce dama shi nake so. To ga Abu nan, tun da colleague ɗinku ne na fito da shi, ko ku ka ba da izinin haka da haka a fito da kai. Kuma ka zo mutanen suka fushi gaba ɗayansu, ba ɗaya da ya zauna da Kwankwaso, suka tafiya suka je suka yaƙe ka, suka yaƙe ka, suka ci yaƙe Kwankwason, suna yaƙe Kwankwason, suka bar tafiyar. Har ta kai gama da aka zo zaɓen 2019 ɗin nan, ɗaya daga cikin su shi da ya tsaya, shi ya karɓo maka zaɓe kuma ya ba da kai, ya karɓo maka zaɓe kuma ya ba da kai, ba APC hanyar da aka yi maka da halinka, wani aka yi maka inconclusive, aka ce aka ƙwace zaɓen, ko ba su haƙura ba suka ci gaba da yaƙanka. Da aka ma inconclusive ɗin nan aka haƙura. Duk da haka bawan Allah nan bai hana ka ba, ya ƙara tsaye da kai 2023 ka ci zaɓe. Ka ci zaɓen nan, aka zo ana ƙoƙarin a ƙwace, ana ƙumbiya ƙumbiya da mu da shi mu kwana a INEC har gari ya waye, ranar ta hutu muna INEC sai da aka bari zaɓen nan. Yana bawan Allah na INEC aka karɓi zaɓen, muka karɓi zaɓen ka, muka zo shi zaɓen ka, kuma mu muka tsara duk yadda za a zaɓen nan da kwamitocin da aka yi da komai mu muka yi. Kuma ya za a yi ka zo ka butulci? To ya haƙura, ya zo ya shiga rediyo ya yi bayani cewa shi ba da yawunsa ba, shi kaza kaza kaza. To su kuma wanda suka yi jagorancin kai da halinka suka yi fushi, suka ce masa shi ba shi da mutunci, shi ya sa su abin nan fa, shi ke financing abin nan fa, kaga yanzu ya zo mana tsirara. Akwai wanda a cikin su ce shi ba shi ba Abba, saboda mayaudari ne, ya yaudare su, ya sa sun zo sun bar Kwankwaso, kuma shi yanzu ya zo ya ba musu tsirara. Duk suka tafi su suka bar Kwankwason, tunda ta fito fili a kansu, suka zo suke ta yin wannan abun. To ni ina jin idan an ce mu muke haɗa rigima ma da ake faɗa ɗin nan, to ina jin zato ne, zargi ne. Ya tsargu da ni saboda yana can na je na faɗi wasu maganganu da yi. Ni kuma ba yaro ba ne, ina da tarbiyya. Tarbiyyar gidan bata bar ni in zo mutumin banza ba. Tunda gyara na zo kuma ba ya za in je kuma ya faɗi wani abu in je in zama algungumi, in je in faɗa in ce ya ce kaza, ya ce kaza. Ban yi algungumanci ba, ban yi tsegumi ba. Duk abin da ya faɗa ba abin da na je na gaya wa waɗanda ya faɗa a kansu. Ba sa lima da na je wajen jagora sai na ce masa na samu Abba. Na maka kafin je na gaya masa na samu Abba, wallahi akwai rashin fahimta, amma dai ya fahimta ya warware. Don shi abun ya tambaye ni, to ya kuka yi da jagora? Na ce wa jagora cewa shi bai san me ya faru ba, ba ka ɗaga wayarsa kuma ka daina zuwa wajensa. Abun ya dame shi, yana ta neman ka nema saboda shi ya ji ma me ya faru. Har ma yake ce mun, "Sanata, do Allah Annabi ku sa a yi wa Abba addu'a. Ka san fa yanzu nake ganin Abba da ɗana Mustapha ɗin nan ɗaya nake ganin su. Ɗana ne Abba. Hankali na tashe ki a kansa. Wataƙila ko an masa wani abu, ya kamata ku masa addu'a, ka a cuce shi. Ni ma ina masa nasa kuma ana masa addu'a, ka a cuce shi. Don wannan abun ba abun da na sani ba ne. Ba da za a yi abun da na sani in ce ina son in gan shi, shi bai zo ba, shi bai kuma yadda in je ba. In dan je sai ya gudu, shi kuma bai zo ba. Kaga dole ko wani abu." Na faɗa wa shi Abba haka, ya ce Allah, na ce wallahi, ce to shi kenan zan je.
Na faɗa jagora kuwa, na kwaje ɗin ya je suka raba, suka dare, suka warware juna. Na farko kenan wannan, tun ba a shekara guda a mulkin ba. Wannan shine.
To, in na fahimce ka, mai girma sanata, a matsayinka na wanda kusan a jam'iyyar NNPP a jihar Kano ana kallon ka a matsayin mafi shekaru kuma mafi dattijantaka, wannan ya nuna kenan ka yi yunkuri ma tun masu mu al'ummar gari ba mu san me ake ciki ba na ka sulhunta wannan abu da yake ko ya faru yanzu. Ina ganin kamar haka ne.
Ƙwarai.
To, daga ƙarshe, mai girma sanata, zan so kai mana ƙarin bayani, duba da kai na gaba-gaba ne a jam'iyyar NNPP, ba a Kano ba, a ƙasa baki ɗaya. Sannan kuma in ban manta ba, kai shugaban kwamitin ƙaramin convention da aka yi wanda aka gyara tsarin mulkin jam'iyya, aka samar da canje-canje. Haka zalika ka zo kuma kai shugabancin kwamitin da aka zaɓi sabbin shugabanni daga ƙasa. To, a cikin hujjojin da mai girma gwamna ya bayar, ya ce jam'iyyar NNPP ɗin nan da ya batta akwai rigingimu da dama, kuma akwai rabuwar kai, kuma sai yake nuna kamar ma in an tsaya zaɓe a cikinta ba dole ba ne ta zama cikakkiyar jam'iyya, amma iya yin asarar kujerar da aka tsatsayar a zaɓe mai zuwa na 2027 daga fahimtar da neman. Mai girma sanata, me gaskiyar halin da jam'iyyar NNPP take ciki, ganin wannan maganganu da ake ta yi, wanda kuma shi ma mai girma gwamna gashi yana cikin kusan ma shine dogaransa, kamar yadda ya fito ya gaya al'ummar Kano cewar ya fita daga jam'iyyar, wannan shine abin da ya dogara da shi. Mai girma sanata, me za ka iya fahimtar da al'umma akan wannan abu?
To, ai gaskiya wannan ba gaskiya ba ne. Ni ne chairman na convention da aka yi zaɓe. Wannan convention ma da aka yi watan da ya wuce, na wannan lokacin, na wancan lokacin, ni ne chairman na convention. Wannan convention ni ne chairman na convention da aka sake zaɓe. INEC ta je, kowa ya je, INEC, 'yan sanda da kuma wani wakilin hukuma ya je. Da haka ina rigima a nan? To kuma wata rigima ce ake da ita a cikin gida? Babu wata rigima. Kamar yadda duk jam'iyyar take ƙasar nan, gwamnati Asiwaju tana tura a cunkusa mata rigima don a tsorata mutane, ba don akwai yadda za a iya yi ba, babu ƙofa. Inda da rigima, duk zaɓen da ake tsaya muna tsayawa kuma ana ci. Ca nake an yi zaɓe a Bagwai da Shanono, mun tsayar da mutane kuma sun ci. Inda da rigima a jam'iyyar da za a tsaye da mutane su ci zaɓe? Yanzu ma za a wani za a zaɓe na FCT na Abuja, mun tsaye da mutane kuma INEC ta karɓe su kuma an za su zaɓe. Ba wani rigima. Shi dai kawai yana da hujjarsa ta tafiya, kuma mai hujjarsa shi ya sani. Kuma duk da haka dai bai kyauta ba. Dalili, ana tare da kai, an wahala da kai, mutanen da suka azabta mu suka azabta ka, sai in ma rigima ce, mota ce muka, to in ma rigima ce, ai bai kamata ka tsalle ka dira ƙasa ka bin mu tafi mutu ba. Ya kamata ka tsaya mu gaba ɗaya mu gyara motar nan mu kai gaci. Amma sai ka zauna ka kuma dama can shi tuntun da farko aka fara bai fara da kyakkyawar zuciya ba, yana da nufaƙa. Don ku fi sabilillahi, mutumin da aka yi maka gata, Kwankwason nan ya ɗauki shi shekara 43 yana hannunsa, kamar ɗansa ne, ya rene shi, ya tarere shi, ya komai har zo mai da shi gwamna ɗin nan. Kuma shi ma Kwankwason nan fa yana da buri, yana da buri ya zo ya zama gwamna. Tun daga day one da ya zama gwamna, inda mutum ne, ya kamata a yanzu a ce duk North West ba wani abu sai Kwankwasiya. Zai iya kuma siyasa ce. Lokacin da Kwankwaso yake gwamna, ai su APC din da suka ba, ai Kwankwaso aka ba Jigawa da Kaduna da Kano, kuma ya deliverin ɗinta. Shi ya kawo gwamnatin Kano, ya kawo gwamnatin Jigawa Badaru, ya kawo El Rufai. To shi ko yana gwamna, ya kamata a ce duk North ya kawo ta, ko da bai kawo Najeriya ba, ya kamata ya kawo North da Kwankwasiya.
Bai ba kuma abin da ake yi da yake taimakawa duk mutumin da ya wahala da shi gaba ɗayan mu, duk wani wanda ya wahala shi ba ya da shi. Tun daga day one ba wani wanda ya gwagwarmaya ya wahala aka yi abin nan da yake da shi. Ana cin zaɓe sai ya tsaya ya ɗage yake kallo wasu su yake so. Ya zo ya jifan gafiyar ɓaidu, ya jefe ta hannunsa, kuma ga shi wancan da yake jefa kuma ba zai iya kama ta ban Allah ya da.